Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz. Eh, gafara in fara bayani, hanya ta karkowa ya tare. In na iso taro dukkan makiya na dole na kore. Ku huta, ku huta, na ce ku huta yan amanata. Ku huta, ku huta, gayo ku huta yan amanata. In ka riƙen amana to da kai kaɗai zan zaman tare. In kwa ka canja layi za a buga a kwashe miyo ware. Na yi nisa ba mai cin sai dai in daga muku hannu. Fawaz, oh Fawaz. Ban gudu kuma ban ja baya, mai mun farmaki zane tare. Wanda na yi magana ya ja da abin da na ce zai gane kure. Wuta ta ɗaukar fansa na ruruwa ta ya zai share. In ka ƙi baka ki gani ba, in ka gani baka ga da kyau ba.
Fawaz, oh, Fawaz,
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz.
Na kawo gaisuwa ta gun ogana, ka zamo min inuwa ta banjin rana. Ka cire ciwon ruhina, ka maye gurbin dangina, ka haskaka zamanina, ka zamanta malamina. Sanadiyar ka ne nake raye, ba zan manta ba. Dole ne in je ƙasa in kawo gaisuwa gun sarki Fawaz. Ah, Fawaz.
Babu shakka, 'yan sandan Najeriya jajirtattu ne kuma masu aiki a kan gaskiya. Sai dai kamar yadda yake a kowane rukuni na al'umma, ana samun ɓata gari ta kowane irin fanni. Wannan labarin mun gina shi ne akan wani baragurbin ɗan sanda wanda yake amfani da mukaminsa wajen harƙallan miyagun ƙwayoyi, wanda a ƙarshe hakan ya zamo sanadiyar faɗawarsa mummunan bala'i. Wannan labari ƙirƙirarren labari ne, kuma ban yi shi don mu ci mutuncin kowa ba, sai domin faɗakarwa ga mutane masu hali irin nasa.
Akwai wata kwangila da na samu maka mai kyau.
Kwangila akan wa kuma?
Wannan mutumin sunan shi Umar Faruk, mai kuɗi ne sosai kuma azzalumi mugu. Ya danne wasu marayu kuɗaɗensu da filayensu da kadarorin da mahaifinsu ya mutu ya bar musu, da zunzurutun kuɗi har naira miliyan 25. To sun gaji gaskiya marayun, shine suka kawo kontra akan kawai a kashe musu shi kafin ya gama yi musu illa. Yanzu dai sun kokarta sun haɗo miliyan 5 akan a taimaka a yi musu. Ni kaina na san kuɗin sun yi kaɗan, amma dai kawai a karɓa ya musu aikin.
Yaya Kamal, wannan kuɗin bai yi ba.
Bai yi ba, Fawax? A hakan ma fa da ƙyar suka haɗa miliyan 5.
Shi yasa na ce a maida musu kuɗinsu. Saboda ka ce da ƙyar suka haɗa su. Kuma marayu ne. Kuɗin ya yi yawa. A mayar musu da kuɗinsu kawai.
A maida musu kuma? Aikin kuɗi fa muke yi, Fawax.
Haka ne. Kuma muna yin aikin don riba ne. Kuma ba za mu yi abin da babu riba ba. Da kai.
Mota ai ash kala ce, ash kala ce.
Ash kala wace iri? Honda ko Toyota?
Akwai ce 15 16.
Honda 2017.
Yawa, eh, ni ne.
To kai sauri. Suna bin ka a bakar mota, sai ka yi sauri.
Yanzu haka?
Taho, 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 shiga dama.
Hannun dama ko? Hannun dama?
Shiga dama dai, eh.
Ga nan, ga nan, ga nan. Ga nan, ga nan, ga nan. Ga nan, ga nan. Ga nan yanzu. Ga nan.
Idan ka gangaro ƙasa za ka ga akwai a pole a gefen ka na wuta da a security light fari, sai ka shiga hannun da layin yake, hannun dama kenan nan ma.
Na shigo, na shigo hannun dama.
Eh, to taho dai, taho. Taho, ina ganin ka.
Na shigo, na shigo, na shigo, na shigo.
To taho, eh, na ganka, na ganka, taho, taho, ƙaraso. Yeah, go out.
La. Ranka ya daɗe.
Saurin me kake tun ranar bata faɗi ba kake gudu, ina za ka je?
Ranka ya daɗe. Yalla bai.
Ba 'yan labai ba ne, ba assistant commissioner of police ba ne, mashekin ka ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mene maka bawan Allah? Mene maka?
Ba kai ba ne mai cin kuɗin talaka ta magada?
Ba ni ba ne. Dan Allah dan annabi kai. La.
Sannunka.
Rigar ki za ta ƙone.
Na gode.
Me yasa yake shan sigari?
Saboda na wuce shekarun shan madara. Kar ka gaya min babana fa.
Ki ji tsoron Allah. Kar ki tunanin mutum.
Haba Ramatu. Ta yaya zan iya canja musu gida a wannan halin da ake ciki? An gaya miki kuɗin haƙo sake yi?
To baka san yadda za ka yi da ita, don gaskiya ni ba zan iya zama da Husna a cikin gidan nan ba. Ka kama ka sangarta yarinya, ba wanda ya isa da ita. Akan me? Ba zan iya zama da ita a cikin gidan ka san yadda za ka yi da ita wallahi.
Ina Ramatu?
Ga ta a zaune daren.
Ki tuna abin da ya sa kike ga nake riri ta yarinyar nan Husna. Alƙawari ne tsakanina da uwarta mahaifiyarta marigayiya. Dan kyautata mata ina ɗauki alƙawari ne a gurin uwarta, shi yasa nake kyautata mata. Kar ki manta, alƙawari abu ne mai girma, Ramatu.
Alƙawari. Ni kake cewa alƙawari ka ɗauka da uwarta a cikin, to ni ina ruwana da alƙawari? Zaman kaina na sani ko zaman wata uwar Husna na sani a cikin gidan nan? Ba zan iya zama da ita ba. Ato. Sannan shi ma gashi nan yana ƙoƙarin dawowa. Ina za ka zo ka sa mana shi? Ba zan taɓa iya zama da shi ba. Gwara ma ka san yanda za.
Me haka? Akan me ina kallo zaki zo ki kashe min TV?
An kashe miki tibin. An kashe miki tibin na ce. Ke kika ɗauki, kika buɗe min jaka kika ɗauki kuɗi na?
Ni na ɗauka, sai me?
Waye ce ki buɗen min jaka ki ɗauki kuɗi?
Saboda ina buƙatan kuɗin kuma na san inda kuɗin suke, sannan kuma ina da damar da zan ɗauke su.
Sa'ar ki ce ni? Waye ce ki ɗauka min kuɗi a jakata? Ko ni sa'ar ki ce?
Ke ba sa'ata bace, amma duka kuɗin da kike magana akai kuɗin ubana ne. Saboda haka ina da hakkin da zan shiga cikin jakanki a lokacin da nake so.
Ke! Idan da sake ajiye jakata, kika buɗe kika ɗauki kuɗi, sai na miki dukan alatsi ne a cikin gidan nan, sai na kareraya ki kuma in kareraya banza.
Mu dai kakkarya juna, mu kakkarya juna.
Ke! Ki kiyaye. Ki kiyaye!
Hey, what is happening here? Me ke faruwa nan? Me haka?
Tsabar reni da rashin hankali, har in ajiye jakana wai ta je ta buɗe ta ɗauki kuɗi. Sa ta ce ni da zan ajiye jaka ta je ta ɗauki kuɗi ba ta tambaye ni ba.
Wai kawai dan na ɗauki kuɗi a cikin wannan matar taka shine tuntuni ta hana ni zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ba kyauta ba, ya za ki buɗe jaka take ɗauki kuɗi? Saboda me? Wannan ai bai tsari ba.
Ban kyauta ba ko? Ban kyauta ba ko? Dama na san haka zaka ce. Duk sanda aka yi abu ni kake ba ma rashin gaskiya saboda mama na ba ta raye, saboda uwata ba ta gidan nan. Shi yasa komai sai a dinga ɗaura min laifi.
Uban naki kike faɗa in faɗa sa'in sa da shi?
Ya isa. Dan Allah ya isa. Haba. Haba da mutum. Wannan haka me haka yake faruwa? Duk ci wani wannan ɗauki wannan sai a ce wannan amma ni gida kamar gidan barki, haba haka ake yi?
Dama ba ta ganin kowa da mutunci a cikin gidan nan, ba ta ganin girman kowa.
Ya isa shikenan. Sai kuma na mutum da girman ki, sai ka ce kankano yarinya.
Haka ka ɗaura mata baya, ka goya mata baya kenan?
A to ai gaskiya ne, dole dole ga miki gaskiya ai.
To za ka ga illa a cikin gidanka, sai na maka lalata a cikin gidan nan.
Kai Dauda, ba gani ba ne a zaune ko kai ka sani aiki zaka bani zaka zo ka wuce kana gani na kuma.
Wai gidan bakona ne? Ko kai baka sanni ba ne?
Ban gane bakonka ba, yana da bako a ciki, ya ce duk wanda ya zo kada ya shiga.
Kai, ban ga takardar nan ba.
Wannan ba ita bace, ba ta ciki.
Ka gama kai?
Kai, tashi ka je. Lafiya, me faru? Me dalilin ɓacin ranka ka abokin harƙalla?
Haba yallaɓai, tsakanina da Allah nake gaya maka, daidai da lokaci ɗaya ban taɓa karya maka alƙawari ba.
Wannan haka yake. Haka yake abokin harƙalla.
Ban taɓa maka jinkirin bada kuɗi ba. Saboda haka idan na saci kuɗi, ni ma ya kamata a bani kaya masu nagarta.
Gaskiya ne wannan. Amma me dalilin, me ya jawo waɗannan maganganun?
Daga cikin kayan da aka kawo na miliyan 10 ne. Dukansu ba masu inganci ba ne. Saboda haka abokan alƙallata duk sun dawo min da su.
Na ga kwantar da hankalinka, na gano wanda matsalar take. Sallau ne kai waɗannan kayan. Babu shakka Sallau za gane kuskurenka. Zan maganinka, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, zan dawo ma da kayanka.
Allah sarki kayan gona. Shi to a samu lafiya. Sallau, kana da sauran lokaci. You have enough time to think about it. Ina so ka gaya mana. Yaya aka haihu a ragaya?
Ya dace ku gane abin da nake faɗi. Game da al'amarin nan ban san komai akai ba. Abin da kuke tsammanin na aikata ban aikata ba.
Wannan kayan da aka baka gaurayen kaya ne, kuma na san cewa ka ƙara wani abu a kai. Don haka, ka yi ƙoƙari ka kawo abin da ka samu. Idan ba haka ba, ASP zai taune ka kamar ɗanya aful. Sai a kiyaye.
Ni ko wallahi yadda aka bani kayan nan ban ɗora komai ba, yadda aka bani haka na kai masa kayansa.
Sallau, ka sani kawai ziyara muka kawo maka. Daga baya kuma za mu binciki wannan al'amarin a hukumance. Wannan ai ba sabon abu ba ne a wajenmu. Ko ma waye zai iya aikata haka. Ai ɗabi'ar ɗan adam ce. Kuɗi da mace waɗanda ba killace ba suna iya canja wa mutum tunani, ya yi da abin da ba a zato. Zan baka lokaci. Daga yanzu har zuwa ƙarfe 10 na dare gobe ka dawo mana da hakkinmu, domin idan muka dawo a hukumance za mu yi maka aiki. Ka gane? Kada fa ka manta ƙarfe 10 na safe, kar ka manta.
Salau, a kiyaye. Sai an jima.
Shashashar banza, shashar wofi. Baki iya komai ba. Iwo take ma gidan taimaka mata a gida na ayyukan gida baki iya ba, sai dai ki zo ki dinga latsa latsan banza da wani cincin gandun banza da wofi. Ke ce ummul aba'isin jefa ni neman kuɗi babu kani babu ji. Kuma gashi neman kuɗin ya tsinta wani bala'i. Kuma gashi kuɗin sun ƙare tas akan ɗawainiyarki da ƙanwaki.
A'a, kaga, kar ka nemi zuwa ka zo ka ɗaga min hankali. Kar ka nemi ɗaga min hankali. Ana me ina zaune ina nishaɗi na ka zo ka nemi tada min da hankali. Dan ka yi abin da ya dace da kuɗi kuma sai ka zo kana ai akwai amana tsakaninku. Kuma ai ana tare, me a ciki dan an ci kuɗi?
Ke burin gaya miki. Ɗan sanda bai san wata amana ba. Wallahi uga ba abin da ba zai iya yi mutum akan kuɗi ba. Ko me kike tunanin rashin mutunci, wallahi uga zai iya yin sa.
Mun ko kai?
Duka ba mu.
Baby.
Sannu da zuwa.
Sai kuma kika gani ba zato ba tsammani kawai na duro.
Ya me yasa zaka mana bazata? Da ba mun yi da kai gobe zaka shigo ba?
You know I like surprising you. In ne surprising ɗinki na san kina bala'in jin daɗi. That's why I just feel like to just in down without excuse.
Ina hankali zai kwanta ya shigo mana gida.
Shi zuwan da faiki ya yi din ma ba wai zama zai miƙe kafa ya zo dindindin ba kenan. Ki fahimta dan Allah. Ya gama karatunsa bai zo nan dan ya gurin ɓata lokaci ba ne. Tunda ya gama karatu kuwa za su ɗauki muhalli su bashi. Ita ta rai tafi. Shi kenan ba wani abu ba wai zuwa zai yi miƙe kafa a nan ba.
Gidan nan kan ba wurin zama, babu space.
Babu kuma. Ba ki tsoron Allah. A'a.
A'a.
Saboda Allah in muke magana ƴaƴanki ne ba. Amma ƙarshe ki ƙare da ɓau. Haba. Allah ya sauke.
Yaya, yau ina cikin farin ciki. Farin ciki irin wanda ba zai taɓa misaltuwa ba.
Thank you. Ina zaton na fi ki zama cikin farin ciki yau. Sharbuna da na zauna da ke haka baby, it has been very long.
Ya daɗe fa.
Me labari?
Lafiya ƙalau yaya. Ina cikin farin ciki sosai. Da cikin annashuwa. Kuma ka san ina son yawan bacci sosai ko? Ka san ina son yawan cin abinci. Saboda haka ba na bari in zauna da yunwa. Kullum ina cin abinci sosai ya ishe ni.
Baby, fuskar ki ba haka ta nuna ba.
Kai haƙuri yaya. Na so in ɓoye maka ne. Amma gaskiya ba na jin daɗin gidan nan. Ba na jin daɗin zaman gidan nan ko kaɗan.
Ki haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Babu wani abu da zai dawwama. Insha Allahu ya zo ƙarshe. Ba dai karatu ba ne, na gama. Kuma insha Allah zan samu aiki kwanan nan, zaki bar zama a gidan nan. Zaki bar.
Gaskiya ni fa na gaji da girke-girke a cikin gidan nan. Ba zai yiwu in zo in dinga girka ƙartun banza abinci ina ba su suna ci ba. Dan ni ba baiwa ba ce. Baiwa ce ni aka ɗauko ni da za a zo ana zaune kawai in ta girki, sai dai a nemo mai aiki, ba zai yiwu ba.
Ya mai aiki kuma saboda Allah, saboda ne mai wani kuma irin mai aiki za a nemo. Eh, saboda girman Allah mai aiki kuma kamar ya.
Mai aiki kamar yadda ya kamata, saboda ni ba baiwa ba ce aka ɗauko ni in girka.
Eh, amma dai a ce kuma mai aiki za a nemo ga matan aure a gida kuma sai kuma a ce za a yi wannan? Haka ake yi?
Haka kace?
Daddy, dama offer ta fito kuma za su yi posting ɗina, zan dawo nan da aiki.
Ba zai yiwu ba. Ƙarya kake da munafuncin da ka zo da sharrin da ka zo kenan, ba zai yiwu ba. Kalan wai ya zauna a cikin gidan nan, to baka isa ba.
Dakata.
Ƙarya yake.
Dakata. Zaɓin inda za a tura yayana aiki a gurinsa yake ba a gunki ba. Shin wai ma meye matsalan ki ne?
Ki nutsu, ki nutsu. Wallahi ba zai zauna a gidan nan ba. Duk kalan sharri ne ya zo ya zauna a cikin gidan nan in ci gaba da girka abinci, to ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Don haka ka san inda dare maka, sai dai a nema mishi wani gidan ba gidan nan ba. Ba nan ba.
Ya isa
Ka yadda da haka?
ya isa dai zancen ya isa.
Ba laifinka ba ne baba. Ai dama ba haka ta bakka ba. Inda haka ta bakka ba zai duka dinga wulaƙanta 'ya'yanka akan wannan matar ba, kana kaskantar da mu akan wannan matar.
Shedanu na basa ba asiri ba. Aljanu na haɗa shi da shi ba asiri ba, ashe na isa. Kana ji fa abin da take faɗa. In kai mata duka a ce na kai mata duka. In kai mishi hari a ce na kai mishi hari. Sai dai kar ku ci abincin, ba zai taɓa yiwuwa in ɗauka in dinga Daura karti abinci suna zaune a daini suna ci ba, ba zai yiwu ba. Shi kike so? To ungo. Za ki haɗa da wannan ɗin ne ko a miyar?
Ya isa. Baki bani miyar ba.
Miya? Ungo. Ki ci, in kin gama ki je ki zubar da sauran.
Ni kuma ba?
Ba za ka ci ba.
A'a, wallahi ban karya ba. Ina fa da ulcer. Hmm? Gashi. Eh? Gashi. Wai ke kaɗai zaki ci abincin? Eh? Idan kin isa, in kin isa, in kin isa, Allah ya tsina mu biyu za mu ci shi. Malafar ubanki, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Dan iska ne ni. Ai ya kuwa. Iska.
Anti.
Ya ku ubanka anti.
Haba, haba ‘yar uwata. Me yasa za ki biye mata? Me yasa ba za ki haƙuri? Da ba ki shiga harkar ta ba, kin yi haƙuri mun ci abincin mu. Allah yana tare da mai haƙuri.
Ni ba zan iya haƙuri ba yaya. Ba zan iya haƙuri in ga yadda ake ci maka mutunci ba. Na yadda ta min da wulaƙancin da za ta ma. Ta zage ni. Ta ga dama ma ta dake ni. Amma akan me za ta ci maka mutunci? Akan me za ta ci maka mutunci?
Wannan shine abin da ya fitar min da hankali. Na fahimci cewa a kaina kike cikin ɓacin rai da baƙin ciki. Ki haƙuri. Aikina yana fitowa insha Allahu za su bani gida. Zan ɗauke ki da ni da ke ɗin gaba ɗaya masu daina ganin mu, kowa ya huta, in dai mu ne ba sa son gani za mu tafi. In Allah ya fito miki da miji na gari mai addini sai in aurar da ke in huta gaba ɗaya.
Shi ke da yaya. Na ba alƙawarin ba zan ƙara kula ta ba.
Kin tabbata? Na gode. Allah ya miki albarka. Ki tashi mu je mu ci abincin mu. Ki haƙuri tashi. Taso mu je.
Tsaya, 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 bayar Allah. Ni ma mutum ne kamar ke.
Lafiya? Waye kai? Me kake nema?
Lafiya kalau. A kin gani ba wani abu ba ne, sako na kawo. Da Allah so nake ki ba min ɗaki mai namba 55. Ki ce ga sakonsa.
55, 55, 50. Okay. Na gane inda kake faɗa. Za a bashi.
Na gode.
Ka manta na gaya maka ASP zai cinye ka kamar ɗanyar aful.
Sallau, ƙarfe nawa?
Ƙarfe 10.
ASP ya tsani lokaci, abokin gabansa ne baya son shi. Sallau, it's your time.
Sallau.
Ramatu, koma dan Allah, koma cikin naki. Koma cikin naki mana.
Kuma ba abin da zai faru.
Ganewa ne bai ba. Da ya gane shi Sallau ba zai so ya ci amana.
Ah!
Ya ja kansa mushi.
A'a.
Ka san ni oga mai burge ni? Yanda ka kashe su, aka jefa su a ruwa, aka binne tarihinsu. Babu wanda zai sani.
Na kalme
ASP. Ai wato
Close your mouth.
Ah, ba mun ake ba. A za ta yi wani kulan mawus. An ki kulan mawus din. Dan ki kulan the mouth. If I say munna, if you talk da yawa. Allah sarki.
Shikenan, shikenan, shikenan. Kun ga yanzu mun yi abin mu yanda ya kamata. Sai mu ci gaba da cin karenmu babu babbaka, ba mu da wata matsala. Shi ne kawai.
ASP.
Ah.
'Yan sanda da kike gani ba za su ɗaukar statement ɗinki ba ne. Su suka kashe ahalinki, kuma ke ma so suke su kashe ki.
Kana nufin ka ce min 'yan sanda ne suka kashe ahalina?
Zahiri, gaba ɗaya su suka kashe ahalinki. Kuma dama ni na tseratar da ke ne don kar su kashe ki. Saboda haka daga nan ki kama gaban ki, na daina tafiya da ke kenan. Ki san yadda za ki tsira da kanki.
Sa, mun gama duba mu samu kai ba, mun ga wannan hoton mun samu. Yes sir.
Yalla bai.
Dakata. Ta haka ta faru? Daga wata kusurwa yarinyar nan ta laɓe? Ta ina yarinyar nan ta tsaya ba mu ganta ba? Ina zuwa, ina zuwa. Dakata, ina zuwa. Ina zuwa. Alburushi na na farko da na shigo a agogon bango na fara harba. Sai matarsa ta taho da gudu daga cikin ɗaki. Mai gida, mai gida, na ji za ta takura mun, na danna mata alburushi. Ta fara kasa ta neman hayaniya, na ƙara mata, na ƙara ƙara mata. Sai taso na harbe shi a hannu. Sai ɗan seto yana baba, baba, na ji zai cika min kunne, na sa mai, na ƙara galme shi. Sai waye? Sai na ƙara na harbe shi, shi ma sai na kalma mai. Na tura kuka fito min da yasa ta fito za ta yi min gwalli, na danna mata, na ƙara mata, na ƙara mata. Sai ina, sai ina, waye ba mu kashe ba, waye ban kashe ba? Na kashe kowa a gidan. Ina zuwa, ina zuwa. Wancan ɗakin, wancan ɗakin da yake kallo na, babu shakka a nan ɗakin yarinyar nan take. Ɗakin nan ne ba mu duba ba. Inspector!
My lady!
Ina so ku je ɗakin nan ku bincika mun ko ina, ko gawar ta ba na so a samu a ciki.
I promised my country zan zo maka da ita a kanai mata raga-raga insha Allahu. My lord.
Maza ku je!
Na gagar ban jin magana kuma ban ɗaukar rai ne. Ko ana so ko ba a so ta dole ne a bi ne. Don ko ba wanda zai iya min sai sarkin zamani. Nan gari nan kyalewa ko hukuma tana shayin Fawas, Fawas, oh Fawas. Eh, ku dai kar ku bari ta ritsa da ku, in kuka faɗo ko mata zan yi ƙasa da ku. Ba ni son wargi wanda ya yi min hakan ba ma shirya ba. In na ce kula kuka ce cazbin daga ta ba za ta ki aiki ba. Ba na jin tsoron kowaye maza na kewa da kan gumba. Kar ka ja da hukuma don in ka fara ba za ka iya ba. Tun kan lokaci ya ƙure ma ka sallata shi ya fiye ma.